Sabon zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi wata ganawa a birnin Farisan ƙasar Faransa kwanaki 13 kafin rantsar da sabon shugaba. Yadda aka gaza ganin fuskokin wasu gwamnonin da ke shirin sauka daga gadon mulki a gurin bitar da aka shirya musu. Duk da haka an ba su shawarar cewa su kwana da shirin amsa gayyata daga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da cibiyoyin bin ƙididdiga da yadda ake tasarrafi da kuɗi. Masu hamayya a jihar Jigawa sun buƙaci sabuwar majalisar dokoki ta yi wa Allah da ma'aiki ta fitar da 'yan jihar kunya wajen ci gaba da binciko halin da ƙaddarori mallakin gwamnatin jihar suke ciki a jihar Legas da Kaduna da Kano domin warware shubhar da take tattare da lamarin.
Idan ka tsaya ka kalli wannan majalisar da ake shirin bankwana da ita, akwai wani muhimmin aiki da 'yan majalisa suka tada jijiyar wuya gabanin zaɓen shekara ta 2019.
'Yan APC kayan sayarwa ne, za su sai da zancen su, za su sai da munafurcin su, za su sai da hasada su.
Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaje nake muku sallama ta cikin wannan shirin na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen rantsar da sabuwar gwamnati, yanzu haka sabon zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na wata ziyara ta makonni 2 a birnin Farisan ƙasar Faransa. Har ma aka rawaito yana wata ganawa ta musamman da tsohon gwamnan Kano Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso, wadda shine yana huɗu a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata na wannan shekara da ƙuri'u sama da miliyan 1 bayan da ya samu nasarar lashe ƙuri'un jihar Kano. Jaridar Banga ta rawaito jagororin guda biyu sun shafe sama da sa'o'i 4 suna tattaunawa da juna a wannan rana ta Litinin kan batutuwan da suka shafi ƙasa da sha'anin mulkin ta kwanaki 13 a rantsar da Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasa na shida bayan dawowar ƙasar ta farkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Wasu bayanai sun nuna da cewa jagaban ya tattauna da Kwankwaso ne kan su yi tafiyar siyasa tare da kuma aiki tare, lura da tasirin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyar ke da shi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Duk da cewa babu wata cikakkiyar amsar amincewa da wannan tayi ko kuma hasashen abin da tattaunawar tafi mai da hankali kenan daga ɓangaren Kwankwaso. Amma dai dama tun kafin yanzu wasu na hasashen akwai wata alaƙa da ke ƙarƙashin ƙasa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Zargi ko hasashen da Kwankwaso ya sha musantawa da cewa hanyar jirgi daban ta mota daban, har ma da sukan manufofin jam'iyyar ta APC. Shugaban da na wannan ziyara ne a daidai lokacin da shugabancin jam'iyyar ke ci gaba da lallamin 'ya'yansu da ke zauren majalisar dokoki a wannan ƙasa don bayan ɓarkewar wutar rikicin da ta biyo bayan ayyana ƙudurin jam'iyyar. Ba wai ga iya majalisar wakilai da masu hamayya ke da rinjaye ba, hatta ga inda APC ke da mafi yawan wakilai, wato majalisar dattijai, can ma bakin zaren ne ke neman harɗe mata ta hanyar fuskantar tutsu daga mabiya. Ko da yau ma dai a rawaito shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu mai lakabin Maye ya yi wani gani da wasu sanatoci kimanin guda 40 daga cikin 109 kan matsalar da nufin shafar gashi inda zai kwanta. To sai dai duk da haka da dama cikin mabiya jam'iyyar, musamman wakilai da masu fashin baki, na ganin abu ne mai wahala layar APC ta ke rufi a wannan dambarwa sakamakon zaman 'yan marna da mahukunta ke fuskanta daga waɗancan zaɓaɓɓu. Lamarin da ya ƙara kamari ne tun bayan da Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya shiga kamun kafa ga sanatocin jam'iyyar hamayya da kuma takwarorinsa na jam'iyyar APC da ke yin Allah wadai da waccan matsaya ta nuna Sanata Godswill Akpabio. Kwamar Musa Gambo ɗaya ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC masu kuma goyon bayan matsayarta da ta ɗauka. Ya ce duk da tashin wannan ƙura suna da kyakkyawan zaton cikar burin Tinubu na ganin Godswill Akpabio ya ɗare kujerar shugabancin majalisar ta dattawa.
A jam'iyyance muna da ƙwarin gwiwa. Lokacin da muka yi ƙarfa-ƙarfa, muka yi shugaban ƙasa musulmi da mataimakinsa musulmi. To magana ta gaskiya, daga lokacin da za mu ce to kuma shi kenan, shi ma shugaban majalisa dattijai wanda yake shi ne na uku a tsari na shugabanci irin na wannan ƙasar, shi ma i zama musulmi. To babu shakka mun so kanmu, Mun nuna rashin adalci, mun nuna cewa da gangan muka yi Muslim Muslim ticket, ba wai kawai don mu ci zaɓe ba. Amma yanzu tun da mun ci zaɓe, to maganar shine ya zama wajibi yanzu mu duba numfashin sauran mutanen da suke zama a Najeriya, ba yankinmu guda ba.
To amma kuma abin da wasu suke kalla shine kamar magana ce ta ƙuri'a ko kuma wanda suka yi sanadin kawo gwamnati. Baka ganin waɗanda suka hau kujerar naƙin su ma wataƙila suna da wata hujja tasu ta daban, duba da tasirinsu da kuma yadda ake lalamin su har zuwa yanzu?
Maganar shine idan ka yi maganar kawowa ƙuri'a, kowane yanki banda yankin maso a gabas, babu yankin da bai taka rawar gani a kawowa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Ita kanta yankin da Akpabio ya fito, South South, muna da gwamnonin jam'iyyar APC guda biyu. Muna da jihohin da muka ci 25% guda huɗu a wannan jihohi, a wannan yanki. Magana a nan shine ya zama wajibi mu tsaya mu yi karatun ta nutsu.
To amma baka gani, comrade, wataƙil matsawa kan hakan ya haifar da faduwar bakar tasawa ita jam'iyyar APC, tunda an ga mafi rinjaye sun yi hasala, sun yi tutsun cewa su ma ga inda za su dosa sabanin inda jam'iyya ta kalla?
Ba zai harbar ba, Shuwajo, saboda wanda muke da shi a sama, wato shugaban kasa, mutum ne ɗan siyasa jajirtacce wanda ya san makamar ainihin siyasa a siyasance. Ba mutum ne wanda zai zauna ya naɗe kafafunsa ya ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba, ba tare da ya fito da wani tsari ko kuma ya yi magana akan abin da wato zai kawo maslaha ba.
Kwamar Musa Gambo kenan, guda daga cikin shuhada'un jam'iyyar APC a nan Jigawa. Wani ta kama gagabar nan da su ma gwamnonin da ke shan jiniyar ƙarshe ke tattara kayan su don barin gidan mulki sakamakon karewar wa'adin mulkin su ke sakamakon karewar da wa'adin mulkin su ke dabdayi nan da kwanaki 14. Rahotanni daga jihohi da dama na nuni da cewa gwamnoni masu barin gado sun kasa zama, inda aka ce wasu sun yi aure sun tare a birnin tarayya Abuja, wasu kuma ma sun bar ƙasar gaba ɗaya, ba dole ne su dawo don miƙa mulki hannu da hannu ba. Ganin irin raɗaɗin da za a iya sha kuma rashin daɗin barin gadon mulkin da aka shafe shekaru 8 a kai, ta sanya cibiyoyi daban-daban ke shirya bitoci na musamman ga gwamnonin da ke shirin tafiya da masu kansu waɗanda ke shirin karɓar mulki a matsayin sabi. A irin wannan bitoci ne ma aka je tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo na mai shawartar tsoffin gwamnonin da su kwana cikin shirin amsa gayyatar hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa kwana kusa ko akasin haka bayan sun bar mulki da 'yan kwanaki a jihohinsu. Kasalika Dankwambo ya karda cewa rayuwa bayan mulki akwai rashin daɗi, don kuwa ta sha bamban da rayuwar mulki. A don haka gwamnonin da za su bar gado tun da wuri su yi wa kansu linzami don gudun farraƙun da ka iya tasowa tsakaninsu da waɗanda za su gaje su. Taron lakcar da aka yi wa lakabi "Ku yi shirin bankwana da gadon mulki", an jiyo shi ma tsohon gwamnan jihar Kwara kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Abubakar Bukola Saraki na shawartar gwamnonin da ke shirin barin gado su su 18 su yi shirin tsarawa kansu sabuwar rayuwa bayan mulki, don kuwa komai zai ragu in ma ba a ce ya tsaya ba. Kasalika ya ce idan wancan lokaci ya zo an fara kiransu da tsaffin gwamnoni nan da kwanaki 13, to su yayyafa wa zukatansu ruwan sanyi su kuma sakarwa waɗanda za su gaje su mara domin jan zarensu su ma iya wa'adin da al'umma suka zaɓe su. Kwada su ma nasu ɓangare, sabbin gwamnonin da ke murnar za su shiga ofisoshi nan da ƙasa da mako 2, an ja hankalinsu su ma da cewa kamar yau ne za su zo wannan zango da za su yi adaba da gadon mulki, ko dai ana so ko kuma ba a so. Ko da yake su kansu gwamnonin da ke shirin barin gado an ce ba ga fuskokin da dama daga cikinsu ba, ta yiwu ko don wani uzurin aiki ko kuma shiri ne ya yi nisa na amsa wancan suna. To wannan kenan. Madanin jihar Jigawa, jihar da makamancin irin wancan shiri na karɓar mulki da kuma miƙawa ya nisa, har ma cikin makon jiya kusan dukkan kwamitocin da aka kafa don yin kyakkyawan bincike a ma'aikatu da hukumomin gwamnati suka fara gabatar da rahoton su kan abin da suka gano, har ma aka jiyo gwamna mai jiran gado Malam Umar A na Madina cewa abin da rahoton ke nunawa dama haka suke tsammani, duk da ba a yi wa duniya mai ke kunshe a cikin rahoton ba. Da sai a ɓangaren masu hamayya sun roƙi sabuwar majalisar dokokin da ke tafe su yi wa Allah da ma'aiki wajen fitar da al'ummar wannan jiha kunya, sabanin waɗanda ke shirin karewa, sabanin majalisar da ke shirin karewa da suka gaza kaiwa ƙarshen wani aiki da suka ɗauko.
Matashi Nasiru Laraba guda ne daga cikin mabiya jam'iyyar PDP ya ce sabon jagororin da za a zaɓa a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa su shiga da shirin sauke wani nauyi da ya shafi al'umma, musamman ma dai makomar waɗancan ƙaddarori.
A ranar 29 ga wannan watan da muke ciki, sabuwar gwamnati daga tarayya zuwa jihohi za ta kama rantsuwar kama aiki. Saboda haka a jihar Jigawa akwai buƙatar mu ja hankalin 'yan majalisun dokoki na jihar Jigawa domin zaɓen mutumin da duniya ta yadda cewa zai iya sauke nauyin da 'yan majalisa suka ɗora masa, domin zaɓar mutumin da al'ummar jihar Jigawa za su aminta da irin salon shugabancin da zai gudanar a wannan majalisa, domin ita majalisa wani turke ne wadda zai kawo ci gaba a jiha ko wadda zai ba da gudunmawa wajen rusa jiha. Domin ko ba komai, idan ka tsaya ka kalli wannan majalisar da ake shirin bankwana da ita, akwai wani muhimmin aiki da 'yan majalisa suka tada jijiyar wuya gabanin zaɓen shekara ta 2019 a game da waɗansu hakkoki ko kadarorin Jigawa da suke Legas da waɗanda suke Kaduna da waɗanda suke Kano da sauran wurare. 'Yan majalisar nan suka kai gwauro, suka kai mari, suka tada hazo iya hazo akan maganan waɗannan kayayyakin, amma lif kake jin maganar ta kwanta kamar malam ya ci shiruwa.
Kuma ba da zuciya ɗaya kuke wancan roƙon ko kuke wancan fatan ba.
To ai ita wacce da ta faro aikin bata gama ba, kaga kamar ta gaza. Ita wannan da muke so ta zo ta ko wayanda muke so a zo a zaɓa, ba ma buƙatar a zaɓi mutanen da suke 'yan aikin shata, ba ma buƙatar a zaɓi mutanen da aka sa su a aljihu ko akwai yiwuwar za a iya sa su a aljihu.
Amma sun ce fa wai mai ɗaki shi ya san inda yake masa wayo, kamar yadda ake ji a waɗansu sassa, a bar lokaci man yayi sannan kuma a ga wace irin rawa za su taka.
To ai ɗakin shi ne Jigawa, Jigawa kuma birnin mu ce, jihar mu ce, hakkin mu ce, kenan ba laifi ba ne ba mu karya kundin tsarin mulki ba don mun faɗa abin da muke ganin ra'ayinmu. Saboda haka nake so in yi amfani da wannan dama, 'yan majalisun nan su sani duniya tana kallon su, kuma 'yan majalisun nan su san waccan aiki da aka ɗauko hankali fa yanzu ya dawo kansa. Kuma mai girma gwamna, abin da muke so mu ji ranar da ka karɓi rantsuwar kama aiki, muna so mu ji kuɗi nawa aka bari a treasury, na farko kenan. Muna so a ware mana bashin aiki in akwai, na biyu kenan. Muna so a tabbatar mana waɗancan wurare ko waɗancan irin kadarori da suke Legas da Kaduna da Kano da sauran waɗansu wurare, shin menene matsayinsu a wannan yanayi zaka ko za a yi maka handin oba? So al'ummar Jigawa mun zuba ido, daga nan al'umma za su san inda gwamnatin ta dosa. Idan akwai bashi akan gwamnatin da za ta tafi, kai da za ka shigo, muna so mu ji daga bakinka. Idan muka ji shiru, to alamu na nuna kamar ka karɓi gwamnati shiru, kuma gwamnati ba ta buƙatar a yi shiru. Muna buƙatar a samu cikakken rahoto, muna buƙatar mu samu abin da zai warkar da mu, muna kuma buƙatar a wannan jihar a samu tsarin wadda ɗan Jigawa zai ma hukunci gwargwadon yanayin da ka karɓi gwamnati.
Matashi Nasiru Laraba daga jam'iyyar PDP kenan. Da su riga sha dawon jam'iyyar APC irin su kansila mai gafaka Aliyu Umar Abubakar AUA ya ce karrama gwamna Badar ma suke shirin yi. Lura da wani tarihi da ya ajiye fiye da duk wani gwamna da ya taɓa mulki a wannan jiha. A cewar Aliyu, ko da 'yan gunagunan da ake jin yana tasowa cikin jam'iyyar wata hanya ce kawai da wasu suka ɗauka ta neman abinci, wanda su ne sabon gwamna Malam Umar A. Namadi ya kwana da sanin halin kowa.
Wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta zo ta yi takwas, gashi kuma ta zo za ta ƙara takwas. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne ga shi gwamnan da ya zo zai ba da mulki ga dufutinsa. Nasara ce musamman, kuma wani credit ne a kansa, kuma wani abu ne wanda zai zo shi mu karrama shi mu bashi award. Mu 'yan Jigawa, mu 'yan jam'iyyar Saboda a mutum ne fa tarihin da ba a taɓa yin sa ba a jihar Jigawa shi kuma ya zo yi shi.
Saboda me kenan?
Saboda haka ai ya cancanci award. Mu 'ya'yan ɗan moɗi za mu zo mu karrama mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru. Kuma duba da jajircewa da nagartar ɗan takarar ita ce ta jawo haka.
Ito amma ga ko tun ba a je ko ina ba an fara jin kuya kuku.
Suwaye mu ya mu suwaye suka yi cinka?
Ga zantuka nan sun fara fitowa da ake Daga gurin ku 'yan APC mana.
daga wajen suwa? A'a, to ai 'yan APC ɗin suwa? Ai akwai 'yan APC kayan sayarwa, akwai kuma 'yan APC jam'iyya.
Kamar ya kayan sayarwa?
Ita 'yan APC kayan sayarwa ne, za su sai da zancen su, za su sai da munafurcin su, za su sai da hasada su. Kayan sayarwa kenan. Saboda haka 'yan APC kayan sayarwa a ci abinci. To kuma akwai 'yan APC a aƙida.
Amma Hausawa sun ce ai in ba rami ba abin da zai kawo maganarsa.
A ina ramin yake? Ramin babu shi dama, so ake dai a tona shi kuma ba zai toni ba. Saboda haka rami a APC ba zai toni ba. Babu wanda ya san waye mai girma Malam Umar Namadi, ba wanda ya fi kowa saninsa a duniya irin mai girma gwamna. Domin mai girma Gwamna shi ya san shi a kwamishinan kuɗi, mai girma gwamna shi ya san shi a deputy gwamna, mai girma gwamna kuma ya kawo shi a matsayin gwamna. Kuma ina so 'yan wannan masu zancen da masu azarbaɓi da masu neman gindin zama su sani, shi fa Dan Moɗi shine wanda kwamishinan kuɗi, da wanda suka je rancen kuɗi gurinsa, da wanda suka ci kalon, da wanda kuma suka ci bashi, duk yana da labarin kowa, duk rawar kafar da kowa yake yana sani. Kuma shine mutumin da ya zo yana deputy gwamna a shekara ta hudun ƙarshe, wanda duk azarbabinka da iya zancenka da iya gulmarka da iya munafurcinka ya san da kai, kuma ya san a inda kake. Ana ce masa Aminu, ya san waye Aminu, baya buƙatar kwatancen kowanne irin mutum ne a jihar Jigawa.
Aladu na so ya goge wancan, ya karkatar da wancan zancen kenan.
Saurara ka ji Aminu, Allah cikin ikonsa shine gwamna. Ai sai mu gode wa Allah da Allah ya kawo wa 'yan Jigawa wanda ya san 'yan Jigawan kuma ya san Jigawan, ya san 'yan Jigawa kuma ya san Jigawan. Saboda haka baya buƙatar a kwatanta masa Aminu, baya buƙatar a kwatanta masa Aliyu.
Ali Umar Abubakar AUA kenan. Kuna shi ma kawo burtulan sarkin yaƙin Tasu Soja godiya ya zo miƙawa kan nasarorin da jagororinsu suka samu a zaɓen da ya gabata na wannan shekara. Wadda ta sanadin hakan ne ma ya ce waɗansu matasa sun shirya wasanni domin nuna murna da farin ciki kan wannan nasara.
Da nasara da ya tabbatarwa iyayen gidanmu a siyasance da kuma ita kanta jam'iyyar APC, wanda wannan ya tabbatar mana da yardar Allah waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓa a matsalin waɗanda za su jagoranci jihar Jigawa a shekarar ta 2023 har zuwa shekarar 2027 wa da 27, wanda muna da tabbacin da yardar Allah Honorable Tasiu Ishaq Soja da aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dutse, muna da tabbacin bawan Allah na da yardar Allah yanda yake abubuwansa na alkhairi za a ci gaba da ɗora abubuwa akan alkhairi, kuma da yardar Allah al'ummar wannan karamar hukuma ta Dutse ba za su ji kunya ba a matsayin su na wanda suka fito suka zaɓi Honorable Tasiu Soja. Wanda wannan da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in gode wa zanzurutan matasa da suka hada wani wasanni, wanda wannan wasanni an hada shi ne akan nasarar da Allah ya ba Malam Umar Namadi da Honorable Tasiu Soja.
Amma ba me yasa ba ku shirya wannan wasa ba, watakila sai da ake ganin cewar nan gaba za ku sake neman gudunmawar matasa?
To ai wannan wasa nake gaya ma ba mu ma muka shirya shi ba, matasa ne wanda wannan wasa da aka shirya shi ma babu sanayya Honorable Tasiu Soja. Honorable Tasiu Soja yanda aka yaci kowa ya zo gurin nan domin ya shaida ya gani, Honorable Tasiu Soja ma yana ɗaya daga cikin wanda aka gayyata, domin kuma Honorable Tasiu Soja bai san an sa wannan wasa da zimmar shi saboda shi da mai girma gwamna ba ne, sai da ya je wannan guri ya gani a rubuce, kuma matasa suka fito suka ga masa an sa wannan kofi ne domin ƙara nuna farin ciki da kuma ƙara nuna goyon bayan su ga jagorancin da waɗannan bayan Allah muke sa rai za su yi mana. Sannan ina so in gode wannan ƙungiya ta Honorable Tasiu Soja riga riga ƙarƙashin jagorancin Isa Ladan, wanda wannan ƙungiya tana bakin kokarinta wajen ganin ta wayarwa da kai al'umma akan manufofin jam'iyyar APC, da kuma ƙara bayyana al'umma irin ayyukan da jam'iyyar APC ta yi, da kuma ƙara tabbatarwa da al'umma irin waɗannan mutane da aka fito aka zaɓa da yardar Allah ƙaramar hukumar Dutse da jihar Jigawa ba a yi zaɓen da za a zo a ce Allah wade ba.
Kawo burtulan sarkin yaƙin Tasiu Soja kenan. Majiga kalaman Hassan ya usa ƙwaya, wadda shi kuma yake yabawa shugaban ƙaramar hukumar Dutse Honorable Bala Usman Chamo kusa wani gagarumin aiki da yake musu a garin Sakwaya, kamar da za ku je inda ya dosa.
Sakamakon mu al'ummar maza basa koyi mu shugaban karamar kuma Dutse yana fita kunyar mu da duk abu da ya taso inda Yanzu misali zan maka, yanzu shugaban karamar hukumar Dutse akwai islamiyoyi da ya sa ba da gudunmawa aka yi.
aka yi muku kenan wai.
Ya zo ya mana dirayana, yanzu nan san nake maka a garin Sakwai an ɗaya mana babban masallacin Juma'a na Sakwaya, ana nan ane mana aiki, kuma mun yarda da wannan aiki da ake. Kuma abin mamaki da kuma abin da zai baka ma a sha'awa, an ɗauki ƙwarya ce aka dasa ta a gurbin ta, ba don kowa domin shugaban ƙaramar hukumar Dutse yayi tunani ya je ya ɗauki dattijo kamulin mutum wanda dama ko da wannan ko babu wannan yana siyo ne wa mutane sadaka tijariya, aka ɗauki harkar addini aka danka hannunsa, wanda dama da kuɗin sa ma yana yi, aka ɗauke ta aka bashi domin
aikin masallacin dama shine matsalar Sakwaya.
Ai Alhaji Alfasa Koya, akwai lokacin fa da muka samu matsalar wuta, mutumin na ina ji kuɗin sa ya ɗauka aljihunsa, kuɗin da ya kai naira 500,000, kuɗin dama ba kuɗin yanzu ba, ya gyara mana transformer mu. Saboda haka shi mutum ne wanda dama yana yi aljihunsa, balle kuma aka ɗauka.
Na ce dama shi masallacin shine matsalar Sakwaya.
Mu masallaci ba ne matsalar Sakwaya ba, amma tun da shugaban karamar kuma Dutse ya zo ya mana, babu wani abu da zamu ce masa sai dai Allah saka masa da alkhairi bisa gudunmuwar Ibrahim Baba Cece da ya ba suka ba da wannan shahara. Harka ce ta tsofi, kuma harkar nan tsofi ne, kuma tsofan nan sun yarda kuma sun zo suna harka. Mun yarda da dan kwangila, kuma mun yarda da aikin dan kwangila, kuma aikin da aka ɗauko ana yi mu ya gamsar da mu, kuma muna roƙon dan kwangila dan Allah abin da ya zo yake bisa tsakaninsa da Allah ya dora ya ci gaba da yi, tunda dama yana ɗauko aljihunsa yana yi.
Da haka aji Hassan ma yana faɗar waɗansu abubuwan da watakila suke buƙatar a yi, tunda ya ce waccan ba ita ce kaɗai ce matsalar su ba.
Mu muna da matsalar drainage, shugaban karamar kuma Dutse ya yi mana drainage, kuma Alƙawarin zai ci gaba da yi. Kuma shugaban karamar kuma Dutse da cewar a duk abin da aka zo za a yi a wannan gwamnati, insha Allahu Sakwaya tana daga ciki. Muna da matsala hanya, shugaban karamar kuma Dutse ya da duk abin da ya fi Sakwaya, shugaban karamar kuma Dutse ya yadda zai mana kuma zai kare mutuncin mu. Saboda mu duk abin da ya shafi shugaban karamar kuma Dutse dole mu kare mutunsa. Allah ya saka masa alkhairi da shi da Alhaji Alfasa Ƙwaya da kuma mutane suke ba su gudunmawa domin su tabbatar da kwangila. Mutum ne fa ya zo yake abu da kuɗin sa, yau kuma ka zo ka ɗauki ƙwarya ka ɗora ta a gurbinta.
Hassan Ya'u Sakwaya daga jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai zauren majalisar dokokin jihar Jigawa gurin ziyarar da al'ummar garin Sintali da ke mazaɓar Duru suka kaiwa wakilinsu Honorable Musa Sule Dutse kan wani aikin ginin makaranta da ya musu. Idris Ahmadu Liman ɗaya ne daga cikin waɗanda suka yi magana a gurin ziyarar, wadda ya ce aikin da wakilin ya musu shine na farko a ta fuskar aikin gwamnati, kamar yadda za ku ji abin da yake faɗa.
Wannan taga tamu da ka gani taga ce daga unguwar Sintali, ta zo domin taimaka godiya akan abun da ka je kai wa mutanen Sintali. Wannan tagar kuma a kashi biyu ma ɗaya ce ta zo, da an samu bambancin tafiya. Wannan ma da suka kira mu suna Dundubur an kira su, domin da har da jigashin mu ma za mu zo. To sai aka samu ɗan akasi, wanzu aka kira su Dundubur. Mu dai a unguwar Sintali har ga Allah a ta hanyar ka dai na muka ga an kai mana bulo, an tsayar mana wani abu tunda ake wannan mulki. Saboda haka muka zo mai ma godiya, mai ma godiya akan abin da kai mana. Ubangiji Allah ya biya ka, Allah ya sa ka gama lafiya. Kuma al'ummar mu suna maza da mata suna taimaka addu'a. Kuma lokacin da aka gama wannan makaranta, waɗannan al'umma an taru sai da muka yi sauka guda biyu ta nuna murna da farin ciki. Ɗaya tamu ce ta unguwarmu, ɗaya kuma ranka daɗe Allah ya ƙara ma imani taka ce sadaqatu jariya da kai maka, mu ma muka yi maka domin Allah ya biya ka. Wannan shine godiyar da muka zo mu yi maka. Muna maka godiya, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Domin a zahiranci mu dai a Sintali an mana duk abin da ba mu sani ba, sai godiya, sai godiya. Allah ya ƙara ma imani, ya ƙara ma daraja, kuma Allah kuma ya tsare kai tsare mana wannan mulki tamu da kuma jihar mu gaba ɗaya. Muna godiya kuma ga mai unguwar mu muna tare da shi.
Bayan kammala jawabin nasu ne sai Honorable Musa Sule Dutsen ke cewa da su in banda al'adar siyasa ce ta zo da babu wani maganar godiya tsakaninka da mutumin da suka zaɓe ka don kafin ka samu damar yi musu aiki kenan.
Ban da abin da ce mutumin Dutse. Idan na magana gamawa gamawa ni mutumin Dutse ya gama da ni. Ya riga da ya bani amana, kuma suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira, kuma suka sai kati, suka hankali, suka ba mai girma Buhari. Abin har ya zo kaina. Duk wanda ake biya a yi zaɓe, wallahi billahi lazi ba abin da na bayar. Da zaɓe na farko da na biyu da ba abin da na bayar, ce a kaɗa nama mutane su yi zaɓen. So duk abin da ya ke faruwa yanzu, mutumin duk ya zo yi mun godiya kawai al'ada ce. Na gaya malaye sau nawa na kiran ce malam da Allah ko ce da Allah muna so mu zo. Wallahi tallahi na rufe kuma ni na more saboda duk kusan inda muka je muka yi wannan abubuwan, ko ruwa ko islamiyya ko masallaci, kullum sai an mana addu'a. To mu suwa muka bi, mu suwa muka kai. Kuma kai kowa ba wallahi haka Allah ya ga dama. To ni abin da zan ce, kun zo godiya, ni ma nake godiya. Ku kula da mutanenmu, ku kula da 'yan siyasar, a daina tsine wa shugabanni. Kullum ina faɗa siyasa a dutse sa zama wuri. In nace dutse daga Fagam zuwa Liga, idan siyasa ba zama aure haka za a samu wani fajirin shugaban ya zo ya lalata, ya haɗa mana, ya haɗa mu faɗa gari. Wanne ce gari gari mahaifiyarka ka daina, shi ma ya daina. In haɗa gaisa a daina, ya dan gudanin agogo baya. Aikin ko ba za a yi ba. Kuma wannan gwamnan namu mai zuwa nan da kwana 13, a yi masa addu'a, ko manya ko ƙanana ko na kusa ko na gefe, dan Allah ku yi masa addu'a. Ku dubi zaɓurai da ya samu daga Fagam zuwa Niga. To ku yi masa addu'a Allah raba shi da fajirai su zagaye shi. Idan ba ku yi mutane addu'a ba, wallahi ba za ka kai labari ba. Allah ba mu sa'a, Allah haɗa kawunan mu.
Duk wanda ya samu mulki a Jigawa ya wahalar da mutanen Jigawa, Allah kare ba shi dama. Mutanen da suka yi mulki a Jigawa ko suke mulki suka saci kuɗin Jigawa, Allah sa kuɗin asibiti ne.
Wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Musa Sula kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo na cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.